Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Akwai wata matsala da take faruwa, ban sani ko kun taɓa fuskantar wannan matsalar. Wato za a kira ka a waya, sai a yi mentioning na sunan wani wanda ka sani. Wato kamar misali yanzu kai a ce kana da mata, za a iya kiran ka, wato sai a ce an san matarka, ta nuna cewa ƙawar matarka ce, ko kuma wani ƙawar wata 'yar uwarka, ko kuma a kira ka a nuna an san wani family naka, ko kuma wani da wanda kake da kusanci da shi. Ta yanda zaka gane wannan, wato cewa kamar da gaske ne, za su ambato sunayen wasu waɗanda makusantanka ne wanda ka san su, sai amfani da wannan damar sai a buƙaci wani kuɗi daga gare ka, ko a ce ana buƙatar taimako, ana hanya ne kuɗin mota ya ƙare, ko kuma ana hanya ne za a je makaranta da dai sauransu. To wannan hanya idan kuka ga an kira ku, to tabbas ba wai ainihin waɗanda kuka sani ba ne, wasu wato ɓata gari ne, ko mu ce 'yan damfara suke amfani da wannan salon wajen damfarar mutane. Saboda haka muddin kaga an kira ka da wannan da wato lamba, an buƙaci ka ba da wani kuɗi, kuma a nuna an san ka, ko a yi nemi wasu bayanai, ko a baka wasu bayanai wanda yake tabbatar da cewa eh, dole wanda ya san ka zai san wannan abubuwa naka. To wannan ba wai da gaske ba ne. Abin da zaka fara yi da zarar ka samu wannan kira, to ka tabbatar ka yi save na wannan number, ko kuma ka tabbatar ka gane wannan number, sai ka garzaya Google Play Store ko App Store, ka ɗauko application na Truecaller. Bayan ka ɗauko shi, ka yi rijista da shi, sai ka shiga ka sa number taka, number wato wannan number. Da zarar ka sa wannan number, a nan zaka ga sun bayyana maka cewa wannan number a matsayin scam ne, wato kamar masu zamba ko masu damfara. Wanda idan ka ci gaba da bincike kamar yadda zan nuna muku yanzu, za ta nuna muku wato har adadin report ɗin da aka yi akan wannan number da kuma adadin comment da aka shigar, wanda mutane da yawa an damfare su. Saboda haka na kawo wannan bidiyon ne domin mutane su hankalta kuma su sani idan aka kira su irin wannan lambobin, ba wai ainihin waɗanda suke da alaƙa da su ba ne. An yi haka ne domin damfara, sabuwar hanyar, ko mu ce duk da har da hanyar ta riga da ta jima, so amma salo ne da masu damfara suke amfani da shi wajen damfarar mutane. Saboda haka sai a kiyaye, sannan kuma tsaya kalli bidiyon har ƙarshe domin ganin da ku yi amfani da Truecaller wajen gane wato namba idan an kira ku, ku gane scam ne ko kuma wato namba ce ta gaskiya. Yawwa, da farko domin ku gane wannan lambar scam ne, abin da aka fara yi da farko, ku tabbatar kun gane lambar. Sai ku shiga Google Play Store, ku ɗauko application na Truecaller. Idan kuma kuna da shi, shikenan, sai kawai ku yi update ɗinsa. Truecaller za mu ɗauko shi kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga, sai ka yi update ɗinsa. Idan kuma wato iPhone ce, sai ka shiga App Store, sai ka ɗauko Truecaller. To bayan ka tabbatar da ka ɗauko wannan Truecaller ɗin, abu na farko da aka fara yi shine, already dama ya kasance ka gane number, sai ka buɗe shi wannan Truecaller application ɗin naka. Misali, bari mu search ɗinsa Truecaller, sai ka buɗe cikinsa. Bayan ka buɗe kamar yadda kuke gani, so suna buƙatar mu yi update ne, za ka yi update. So sai ka zo nan wurin. Dama already da farko idan ka buɗe, za ka fara yin register ne. Za ka yi register da email ɗinka da komai, indai kana so kana samun full bayanai akan nambobi da komai game da wata namba, to dole ya tabbata ka yi register da email ɗinka a kai. Ba haka kawai za ka ɗora ba ko da nambar wayarka. So daga nan sai ka shiga wajen wannan search ɗin, sai ka rubuta wato wannan nambar wayar wanda ake yawan kiran ka da ita, ko kuma aka kira ka, ko aka kira wani ɗan uwanka, aka ce aka yi amfani da sunanka ko amfani da sunan wani naka domin a karɓi kuɗi a wajensa. Wanda hakan yana faruwa sosai, kuma hakan ne ma yasa na ga ya dace na bidiyo akai domin na wayar da kai akan waɗanda irin wannan ɗin bai rutsa da su ba. So wannan namba da kuke gani, an damfari mutane da yawa, mutane da yawa sun kama complain akan ta. To shi yasa na yi amfani da ita domin na wannan. Wato kun ga idan kuka shiga kuka sa number, za ta yi search. To daga nan zai iya kawo muku talla saboda a free kake amfani da shi, sai ka ɗan jira ko kai cancel ta hanyar danna wannan wato cancel ɗin. To daga nan wannan number za ku ga ta buɗe. Yanzu idan muka duba wannan number, gashi nan, Umma Salma Nas Abuja, wanda ita ce number a matsayin yadda Truecaller ya yi amfani da ita, wanda idan ma aka kira ka da ita, in dai kana amfani da Truecaller ma, in dai scam ne, kai tsaye ma ga rubuta scam. Ko da number ce aka dinga damun ka da ita, wani lokacin suna scam ɗin, wanda tun a nan ma kun ga nan an rubuta "is a scam, always asking for money". Wato kana shiga ma Truecaller, abin da aka fara gani kenan. So sannan kun ga a nan idan muka duba, an yi report ɗinta sau kusan 70, report na wannan number. Saboda haka idan aka ma irin wannan kiran, kafin ka tura ko kuma kafin ka tabbatar, domin idan kana so ka gane scam ne, za ka yi go Truecaller ne ka sa ta. A nan za ka fara ganewa. Kun ga an yi report ɗin akan tana scam mutane kusan sau 70, gashi nan idan muka duba nan. So sai mu zo nan ƙasa, ga inda aka yi comment, wanda mutane da yawa waɗanda aka damfara da ta sanadin wannan number za su zo nan su yi ta comment, wanda ta cikin Truecaller ɗin nan za ka iya ganin eh, wannan gaskiya scam ne, an damfari mutane daban-daban. So gashi nan, wanda idan muka duba, gashi nan, idan muka duba wannan wani Usman Madugu tun a November 2025. Idan muka duba nan read more nan, gashi nan, kun ga ya rubuta "is a scam". Ta yi mentioning ɗin matarsa, sunan matarsa, ta yi requesting na tana buƙatar wani taimako. Idan muka yi ƙasa nan ma, ga wani na shi ma ce "is a scam, scammer".
Gashi nan duka kowa dai bayanin da yake akan, wani ya ce ta damfare shi, wani ya ce an damfare shi akan kaza, wani ya ce an yi amfani da sunan mahaifinsa, wani gashi nan dai daban-daban. So idan muka shiga view all ɗin nan ka danna, to anan za mu ga sauran duka comment da aka yi har kusan 20 da wani abu, wanda gashi nan duka ba wanda yake faɗar magana mai daɗi a kanta, akan wato mai wannan namba. Saboda haka idan har namba an kira ka ana ko kuma kana tunanin scam ne, to kai tsaye kai go Truecaller sai ka sa ta. A nan za ka tabbatar idan scam ne, za ka ga mutane da yawa sun yi complain a kai, sannan kuma an yi report a kai. Su kansu Truecaller, idan an kira ka, in dai kana amfani da ita, in aka kira ka da namba makamancin irin wannan ko kuma wanda yake an yi report a kansa, to Truecaller ta bayyana maka cewa wannan number scam ne. Saboda kai kuma ya rage naka, sai ka kiyaye. Da haka wannan shine hanyar da za ku gane idan number wato scamming ɗinku, wato ana kiran ko a yi amfani da wani suna naku, saboda yanda suke abin ne, abin zai baka mamaki. Za a faɗi sunan wani naka. Shine muku misali, kamar yanzu idan misali matarka ce, za a iya kiran ka a ce ƙawar matarka ce, a faɗi sunan matar taka, kai ma a faɗi sunanka, ita ma a faɗi sunanta, a ce ana buƙatar taimako. Kai kuma ta iya yiwuwa ka san wata wanda take ƙawar matarka mai wannan sunan, sai ka je kai kuma in baka sani ba sai ka tura mata, wanda kuma damfara ce, ba ma gaskiya ba ne. Asali ba bata ma san ka face to face ba. Da wani hanyoyin suke amfani dai wajen samun wato bayananka na sirri wanda za su yi amfani da shi. Ko a kira babanka a yi amfani da sunanka a ce kai shi ko ita abokiyar ‘yarka ce, haka dai. To duk ire-iren waɗannan suna amfani da wannan hanyar wajen yin wannan wato scam ɗin. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye, Allah kuma ya kiyaye. Su kuma masu yi, Allah ya su.